Muhammadu Tahiru, sai ni jagoran shirin, sunana Alhaji Abubakar Grambe. Ga mu a ɗakin magana a yanzu, Sahabi Umar kuma yana nan yana leƙowa, injiniyan channel YouTube daga nan zuwa Libya Manu.
Saƙon gobe, saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙo ne, saƙon gobe, saƙo, saƙo, ba mu san da me za ya zo.
To shi kenan injiniya, mu ji. Abin da yake faruwa shine a wannan bijinar labarin wanda yake isar da wasu saƙonni a cikin al'umma. Idan muka tsaya tsaf akan wannan matashiya wadda aka ce mata mai suna Nana. Nana yanzu samunta a waya a inda take yana da wahala, musamman ga masoyinta wanda aka ce masa Yahaya. Wannan abin ne ya fara ɗaukan hankalinsa, amma duk da haka bai sa wasa wasi ba ko sarewa. Sai dai ita uwarta wadda ta haife ta, a'a, kowane lokaci idan Yahaya ya je gaishe da ita za ta yi farin ciki. Haka zalika ita ma lokaci-lokaci za ta ɗauki kafarta sai gidan su Yahaya don gaishe da iyayensa. A cikin wannan labari ma mu, wannan mata wadda ta tafi ganin mijinta wanda take so ta koma a wurinsa, wadda aka ce mata Falmata, bata same shi ba, yanzu baya nan. A wannan ne ya tada hankalin Falmata da ƙawarta da suka je, wadda take yar uwarta ce mai suna Fanta. Wanda yake musa bayani shine wanda aka ce masa Alhaji Mustapha. Alhaji Mustapha ya yi rantsuwa kamar yadda mutum yake yi idan an gaƙe sa, sai yake cewa, haba, ta ne za mu ɓoye muku shi bayan kun baya nan? Ya yi balaguro, sai dai ku yi haƙuri sai ya dawo. A lokacin nan ne shi ita wannan mai suna wadda aka ce mata Fanta da kuma ƙawarta wadda take so ta koma a gidan mijinta mai suna Falmata sun faɗi maganganu masu zafi, amma shi Alhaji Mustapha bai tanka musu ba, saboda ya san duk wanda aka doka bai kamata a hana su kuka ba. Amma shin abin tambaya a nan, ita wannan mata wadda aka ce mata Falmata da ƙawarta 'yar uwarta wadda aka ce mata Fanta, wadda suka yi ƙoƙarin zuwa a komawa dan dai ta koma gidan mijinta ba ta yi nasara ba, yanzu ina za su koma kenan? Wace rashin nasara ne ta yi shine bata samu wanda take so ta gani kamar yadda ta shanye sa a cikin ciki, kamar yadda shi mai siddabar ya faɗa mata. Yanzu a lokacin nan jikinsu ya yi sanyi, sannan kafafu babu ƙarfi. Fanta da ita Falmata sai take cewa, yar uwata, amma wannan wai rashin sa'a ne? Sai take cewa, to ni dai ban san yadda zan iya kiransa ba, amma mu yi ƙoƙari mu koma maza maza in tafi a wurin. Sai ta dibi agogonta ko kuma wayar salularta. Yanzu fa da rana ƙiri-ƙiri ne, shi kuma wanda yake musa wannan aiki bai taba wata uzuri ta zo a wurinsa da rana ba, sai dai wuri biyu ne a cikin duhu ne, ko dai sallar asuba ko kuma sallar magariba ko isha'i. A lokacin nan ta ce, kai, abin takaici, sai dai kuma yanzu baya zuyuwa. Sai ita mai suna Fanta take cewa, me yasa Falmata? Ba tun da dadewa ba na ta faɗa miki irin ƙudurinsa, shi sam ba ka iya zuwa a wurinsa da rana, sai dai duk wanda ya zo masa a cikin dare ne ko kuma cikin asuba kafin safe ya waye. Amma kana iya zuwa can safe ya waye tare da kai, ba laifi ba ne. A zamanin nan sai ita mai suna Fanta take cewa, to yanzu mu koma gida kenan, sannan ko mu ɗaura wani shiri don saboda wannan ɗamara ta kwance. Yanzu a wannan labari ma mu shi wanda aka ce masa Alhaji Mustapha sai ya koma a cikin gida. A lokacin nan sai mahaifiyarsa take cewa, lafiya dai? Ya ce, a babu komi mama, lafiya lau, mutane daidai kin san ana samu ana gaisawa. Sai take cewa, to ku ci gaba da yin alheri, saboda duk wanda yake yin alheri dukiyarsa ba za ta lalace ba. Wannan ittifaki ne na masana da kuma har cikin malamai suna faɗar haka. Kai, wannan magana tana da tasiri a cikin addinin Islam. Duk wanda yake yi saboda Allah kuma yake taimako, da wahala a ce gashi ya faɗi warwas, sai dai dukiyarsa kullum bunƙasa take yi. Ka yi don Allah saboda Allah ne ya baka, wannan shine manufa ta duk wani wanda yake da shi a cikin hannunsa. Ko baka da shi, komai talaucinka, ka yi rayuwarka don Allah. Wannan ita ce kyakkyawan mafita ga duk wani ɗan adam wanda yake mai matsayi na sunan musulunci. A cikin wannan labari ma mu na wannan littafi shine yanzu wanda aka ce masa ka daɗe, shi kam yana ci gaba da irin yadda yake kasuwancinsa kamar yadda ya samo asali daga matarsa wadda aka ce mata Hakima. ‘Ya'yansa sun girma, sun kai matakin da samun digiri daga makarantar da suka yi irin ta zamani Da aka ce mata makarantar boko. Ga su Allah ya taimake su, su kan hafizai ne na Alƙur'ani dukkan su ukun, biyu maza da kuma ɗaya mace. Bayan su kuma masu ta saurara sakamakon daɗewa mijinta da yi shekaru kusan 2 baya gida. Wannan ya sanya yanzu dawowarsa ya yi shekaru, amma har yanzu bata samu ko batan wata ba. A lokacin nan sun zamna tare da mai gidanta, sai yake cewa, wai ban sani ba Hakima, me ke damuwarki ne? Kwanan gada sai in ga kamar kin yi zugum kina lissafi. Sai take cewa, mai gida, gani da sauran ƙarfi, amma a ce yanzu shiru babu wani labari tattare da ni. Sai ce, Allah sarki, yanzu shin Hakima baki isa ki gode ma Allah mai girma da ɗaukaka ba, wanda ba kai gudu ba kai sassaka ba ka ci gurin zabo? Shi fa Allah ba a matse sa, amma kuma kiga ya miki kyauta har ta 'ya'ya uku, kuma sa'an nan ya kawo wata irin baiwa da kyauta tashi shi Allah ya sanya a wurinsu wanda suka karanta littafinsa Alƙur'ani. Shin wannan ba wata irin riba ce wadda ba za mu iya ƙarshen girbanta ba, ko a lahira muka je rabanta za mu ci? A lokacin nan sai ce, ki dariya mana, don Allah ki daina kunci. Ke kan kunci babu shi a rayuwarki saboda kin bauta mu aure, sannan kuma kin yi abin da Allah ya ce. Tabbas shi kan aure ibada ne, ke take ibada kan ta bambanta da tawa. Sai take cewa, mai gida kenan. Sai ke ta, bari in faɗa miki wata magana. Mata da kike gani suna da sa'a, musamman a wurin cewa da ɓangaren ibada da kuma irin nasarori a wurin Ubangiji Allah Ta'ala, musamman kamar yadda malamai suke cewa ana buɗe musu gidan aljanna kowace safiya, kuma gidan aljannan ba ɗaya ba ba biyu ba, amma saboda rashin sa'a wata rana sai a rufe, ba ɗaya wanda ka samu. Wannan tawili ne na masu ilimi. Sannan bari in ji, akwai malamai da dama da suka tafi akan cewa duk matar da ta tsaya ta yi wani aiki a cikin gidanta, daga ɗaki zuwa madafa, in dai ta je ta yi kamar tana Safa da Marwa ne. Misali ne nake baki cewa ba haka nake nufi ba, amma ladar fa wasu sun ce tamkar umara ce. Dan Allah matata, me yasa kike sa wani abu a cikin ranki? Gashi irin nasarar da kike da ita. Hakima, ki diba yadda mata har a gidanmu yanzu an kafa makaranta. Ke ba malama ba, amma ga yarki tana ba da darasi da kuma sauran malaman da aka ɗauka. Shin wannan bai ishe mu ba mu ce ma Allah mun gode masa? Sai ta yi faɗo a gaban mijinta ta ce, Allah na tuba da maganar da ni, Allah ka yafe ni, ni ɗan adam, Allah sarki shi mai kuskure ne. Mai gidanta ne ya murjikanta sai yake ce mata, Hakima, ake kuskurenki ko da kin yi kina saurin gyarawa, shi yasa duk wanda yake saurin neman yafa ga Allah zai samu gafararsa. A lokacin nan shikenan ta ji wani irin daɗi, sai ta kankame ga jikin mijinta, sai ce, kin ga inda muke nan, abinda Allah ya bamu haka Allah ya so. Wani ya nema bai samu ba, wani yana cikin nema har yanzu bai yi nasara ba, bale mu da muke da shi, sannan kuma mu tsaya muna indo ina a'i. Me yasa kake Allah yake baka abu amma kullum kake ta neman ƙari? Gaskiya ne, shin baka isa ka tsaya ka gode masa ba takwana? In ka gode masa ba shine yake ƙarawa ba? Ai ba sai ka ce Allah ƙaru ba, ai kana gode masa, Allah hikimarsa da gwanintarsa da ƙarfin mulkinsa sai ya ce maka ungo. A cikin wannan labari ma rama mai suna Saƙon Gobe, abin da yake faruwa shine daga ɓangare na musamman, daga ɓangaren shi wanda aka ce masa wa wannan mai suna Yahaya. Yanzu shikenan David ya shigo sai ya samu Yahaya, sai suka gaisa da shi. Amma Yahaya shi ka ya ce, ni ho ban san ka ba. Sai ce, kai, ni ne David, wannan mai yin abin na cikin Fulatanci a gidan rediyo da talabijin na duniya. Oh, haka ne, ai ina sauraron ka. Yahaya ya tashi daga nan bai zame ko ina ba sai a wurin mamarsa, ya same ta suka gaisa da ita. A lokacin nan sai take ta, ah, Yahaya dai in jin lafiya? Ya ce, mama, lafiya kalau, ba komi. Sai ta ce, Allah ya ƙara maka haƙuri. Sai ce, mama, me aka yi mana da kike bani haƙuri haka? Sai take cewa, na san ciwon so a zamanin da ni soyayya da mahaifinka da kuma ya so ni. Duk lokacin da ɗaya daga cikinmu ya yi nisa da wani, to hankalinsa zai tashi, sai ya samu ciwo har ma na zuciya. Sai dai ciwon da muke samu muna samun waraka saboda Allah ya amince mun zama ma'aurata. A lokacin nan ta yi dariya, ta kama kan ɗanta ɗan shekaru kusan 19. A lokacin nan sai take ce masa, diba dai Yahaya, kar ka ji komi, yanzu ka zama duk yadda ake so ɗa namiji ka kai. Ƙarfinka ya fara shiga, don haka ya kamata tsoro ya fita a cikin zuciyarka, kuma ka sa tausayi da jin kai a cikin rayuwarka, kuma ka nema a wurin Allah, Allah zai baka. A lokacin nan sai ya ce, mama, na gode ƙwarai da anniya. Suna wannan magana yana waiwayawa sai ga mahaifinsa. Ya ce masa, Yahaya ce na'am, abin da ya ke faruwa gare ka jarabta ce ta Allah maɗaukakin sarki. Sai yake cewa, baba, amma ni ban gane ba, yanzu a wurin karatun likitan ma A ce shikenan yanzu kuma ni na fasa? Me yasa wai wani laifi ne da duk inda ni je karatu sai wani abu ya kasance da ni? Sai yake cewa babu komai da yake tare da kai, ille dai kawai ka sa haƙuri, shi mai haƙuri mawadaci ne. A lokacin nan sai yake cewa baba, gaskiya na yi mamaki. Sai ce zauna in baka wani labari. Sai yake cewa shi duk mutumin da yake da haƙuri yana ganin azaba iri-iri a cikin idanunsa ko a jikinsa ko kuma a cikin raɗaɗin rayuwarsa ko cikin abinci ko kuma talauci. Sai yake ce masa daure dai, shi wanda ya daure shi ne mai nasara. A lokacin da ya murji kansa ya ce kai ɗa namiji ne, bai kamata ka sare ba. Kowane ɗa namiji yana da ƙafa da ƙarfin zuciya. Shin ina naka suke ne ya hayya? Yanzu dan ka rasa karatun likitan shine za ka ɗauki abin ka sa a cikin ranka ya zama maka illa a ranka? Ni ina ganin wannan ba dabara ba ce. Abin da nake so da kai shikenan, in dai dama ta kiya sai a koma hauni. Sai ce baba to me zan yi? Ya ce zan yi nazari, kai ma ka yi nazari, za a rasa ba za a rasa abin da za ka yi ba. Ai idan aiki na bariki ko na gwamnati ko aiki na karatu ya gagara, shin ba ga ayyuka nan ba birjik? Shin ayyukan da suke nan babu kasuwanci, babu aikin hannu, babu noma, babu kiwo, shin babu duk irin waɗanga? Zamanin farauta ya wuce, bale a ce bari in je farauta. Amma dai ni ina mai faɗa maka cewa ba zai taɓa yiwuwa ba ɗa namiji wanda yake da ƙarfi da hankalinsa da lafiyarsa a ce ya rasa abin yi, sannan ya runguma hannuwansa wai yana jiran gwamnati ya ba sa aikin yi. Ni ina ganin wannan kuskure ne. Ya kamata ka tashi da kanka. Digiri bai hana ka nemi aikin yi, komi digirin ka aje shi ka kai. Duba kimar ka kake yi da kimar ɗan adam, shin in kana da shi ko kuma in baka da shi, wannan shi kamata ka gane. A lokacin nan sai ya ce masa ɗana, kama ƙarfin jikinka. Mahaifinsa ya fita yanzu yana tafiyar ƙafa ne saboda motarsa ya saida ta sakamakon buge-bugen da yake yi don ya tallafa ma ɗansa ya kai matakin da ake so, amma dai kullum sai durƙushewa ake yi. Wannan bai sa ba mahaifinsa ya yi rauni a ƙafa, kullum tunaninsa Allah ne, Allah, Allah, Allah. Masu masu riƙe Allah a matsayin cewa da shi ne mai hanawa, shi ne mai badawa, idan ka yi tankaɗe da rere sai ka gansu a cikin tame ko kuma matankaɗe. Wannan ya sanya mutane mu mai da hankalinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin wannan tafiya ma mu na wannan littafi shine yanzu abin da yake faruwa, mutunan ka wanda aka ce masa a shi Babaye, Babaye da ya yi tafiya yanzu a kwanaki waɗannan mutane suna zuwa suna dawowa, amma har a wurin kasuwancinsu suke zo suka tabbatar da Babaye baya nan. Yanzu menene ya faru? Sai suka yanke shawara da ita da ƙawarta mai suna Fanta. Falmata take cewa zuwa na uku ke ga ban same shi ba, sai dai in iske wurin rufe. To amma sai ita Fanta take cewa me yasa? I wani lokaci ana ɗaukarsa ya tafi wani wuri ya yi aiki. Ni ma a zamanin da ina zuwa wurinsa na san da haka, kuma ya tafa waɗa min ko da na zo ban iske sa ba, kar in sare, in ci gaba da zawwa, zan yi nasara a kai. Shin ba za ki buga masa waya ba? To sai dai shi bai damu da waya ba. Mutum ne wanda yake shi bayan aiki irin wanda zai yi maka kai nasara, babu ruwansa da halin waya. Gaskiya ne. To ko a zamanance kake irin waɗanga ayyuka a yanzu, ai akwai waya a hannunka. Amma ku sani har yanzu akwai mutanen da san ba su damu da waya ba. Wannan ina ba da wani misali. Akwai wani malami da na taɓa gani a cikin yankin ƙasar Damagaram. A wurin ba zan faɗa ba, dattijo ne, a zamanin da na zo a wurinsa yana da shekaru 85. Bai taɓa riƙe waya a hannunsa ba, kuma an yi an yi aka masa ya ce san baya buƙata. In ka zo wurinsa babu abin da zai yi maka, face dai in ka ce masa na zo ne malam ina da buƙata, sai ce daga hannuwanka, sai ya maka addu'a. Wannan ya sanya bai taɓa zauwa birni ba tun da Allah ya halicce shi. Birni ni ce, ba kun san dai Damagaram ba, bai taɓa shigowa Zandar ba. Yana nan da ransa har yanzu, ban san ba in akwai wasu sun san shi, kuma yana nan a cikin ƙauyensu, shi na nan a cikin gidansa. A cikin wannan magana ba wusa na wannan littafi shine, to a irin wannan mutanen akwai su wanda nake cewa babu ruwansu da waya, amma shi wannan mugun aiki yake. Wane ne? Shi ne wanga mutum da ya yi ma mai suna Falmata aiki. Muguntar ita ce ya gaya mata cewa dole mijinta ya koma da ita. Yanzu fa a ran nan ka san an ce duk abin da ya yi wari Ko kuma in ya jika ko ya tsima ai wari ya kai ko? To shikenan, sai mahaifiyarta take cewa, wani na kasa ganewa. Sai take cewa, mama, ai ni ma na kasa ganewa, a wurin ki CDD ma ɗaɗa, ni kuma a wuri na shiru kake ji, babu labarin komi. Sai take cewa, duk irin aikin gada muka tabka kuma aka tabka mana, muka kashe maƙudan kuɗi, sannan bayan shi ma har da sadaukar da kai, in ji uwarta. Diyarta ce ta zaro ido ta ce, mama, ta ce to wanda ya tashi a tsakiyar dare ya bar gida ba sadaukar da kai ba ne? Idan wani abu ya samu da mufa cinga, duk wani abu da nake so in ji ku faɗa mini kawai, ya ce gashi nan zai maidai da ke, amma duk wata magana da za ta biyo baya to ta zamo ta banza. A lokacin nan sai Falmata take cewa, mama, wallahi idan ban koma gidansa ba ina cikin tashin hankali. Sai ta ce, tashin hankali? Ta ce ƙwarai kuwa. A lokacin nan shikenan sai uwarta ta fita ta ɗauki gyalanta ta kama hanya. Falmata mahaifinta ya rasu, mamace ce yanzu take jagorancin al'amari. Yanzu idan muka komo a ɓangaren mi, ita kuma mai suna Nana, mahaifinta ya rasu, mahaifiyanta ce take da rayuwa. Ma'usar nan wannan labari shine Karaɗe ya cire abin da yake cirewa na Allah kamar yadda yake yi idan lokaci ya yi, yake fidda zakka gwargwadon abin da Allah ya ce a yi, yake kira malam, malam kuma ya zo a yi wannan aiki. A lokacin nan shi kenan, yanzu daga cikin haka wannan zakkar sai ya bada ta yadda Allah ya ce a bada, bai yi son rai ba, a bai je gina masallaci da ita ba, badawa yadda Allah ya ce a bada. Ina fatan an gane. A lokacin nan shikenan, yanzu duk wanda ya samu wannan abin zai zo ya yi godiya, ce a kayan Allah ne da ya ce a baku, ba ma sai kun gode ma muku gode ma Allah da Allah ya sanar da mu hakkinsa a wurinmu, kuma in mun samu mu bada. In ji wa? In ji mai suna Kadaɗe. Kadaɗe lokaci lokaci za ka ga mutane a wurinsa, musamman malamai wanda yake fulɗa da su, saboda sana abin da yake hakki na Allah da kuma yin kasuwanci yadda Allah ya ce a yi. A cikin wannan labari mahusar mu na wannan littafi mai suna Saƙon Gobe. Yanzu a ranar ita mai suna Falmata ta tashi ta tafi a cikin sallar isha'i, bata iske wannan mai kulumboton ba, ta dawo a gida. Yanzu kenan ta kwanta, ana kiran sallah na asuba sai ta tashi, bata zame ko ina ba sai a wajen wannan mutumin mai kulumboto. Lokacin da ta je a wurinsa, shikenan yanzu ta tura wannan ƙofa ta wannan gidan, ta shiga a wannan bukkar tana rufe, ta bubbuga a wurin nan babu sawun kowa. A lokacin nan shikenan sai ta ji ana a lokacin nan shikenan wasu mutane uku ne suke daga jikin katanga daga ciki kwance a cikin gidajen sabro. A lokacin nan shikenan sai suka ce, malama, lafiya? Sai ta ce, lafiya lau, na je wajen boka cika wajen shi ne. Sai suka ce, mu baƙi ne, amma ba mu ga wani mutum a nan ba, kuma wanda ya kama nan mu kwanta ya ce babu kowa a nan. A lokacin nan sai ta ce, kamar yaya, ba nan yake ba? Sai suka ce, to lalle dai mu dai da muka zo nan yanzu dai kamar kwanan mu biyu ba mu ga mutum a nan ba, amma da yake akwai mai gidan, bar a yi masa magana. Lafiya dai, me ya faru? A lokacin nan sai take shafe-shafen ido, sai wani yake cewa, wannan ba ita ce ta ɗaya ba, mutanen da suka zo nan sun fi a ƙilga, kuma mafi yawansu dukkansu mata ne. Namiji ɗaya ya zo a cikin mutanen da suka yi zawa a nan, in ka ƙilga cikin mutum bakwai duk mata ne. A lokacin nan shikenan ɗayan sai yake cewa, dakata. Ya tashi shikenan sai ya tafi a gidan mai gidan wanda yake da wannan wurin, akwai tazara daga wannan wurin. Ya yi sallama, mai gidan yana riƙe da tabzi, sai ya ce masa, Alhaji Muɗaha? Sai ya ce masa, ina jinka. Sai ce, shin inda ka kai mu kwantan nan akwai wani mutum da ya zauna ne? Sai ke ta, eh to, akwai wani da aka kai wani bako a nan, a wata buka ya zauna, wata rumfa. To ni ba zuwa ni kai can ba, akwai wani abokina da ya tambayi alfarma.
Ya ce suna da wani baƙo wanda yana ɗan taimako, suka ce a ba su wuri su zauna. Me aka yi ne? A lokacin nan sai zugum, sai ce akwai matsala. Sai ce me matsala? A lokacin nan sai ce mutumin nan akwai mutane suna zauwa tambayarsa, amma kuma baya nan. Kuma ga alamu dai mutanen da yake ma aiki ne, ko dai ya yi musu aiki ya yi sun zo su biya shi, ko ya yi musu aiki bai yi ba sun zo su gasa masa aya a hannu. A lokacin nan sai Malam Ɗaha ce a'a, ai ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. A lokacin nan jika ina zuwa. Sai shi Malamin Ɗaha sai ya kira wannan abokin nasa da ya nemi alfarma a gare sa. Da ya kira sa ana ce masa Bature, sai suka gaisa. Sai ce Bature da Allah ina son ganin ka. Bature nan da nan ya zo ya hawo babur ɗinsa. Ya ce wani lokaci ka taɓa ba da baƙo a ajiye a cikin wancan katangar gidan, wancan unguwa. Shin wani irin baƙo ne kuma an zo ana tambaya ta? Sai ce ah, ba komi ba ne, ille dai wani mutum ne mai taimako, mun ga yana da taimako, shi ne ba mu da wurin zama ni tambaya. Sai ce to mu tafi. Suna zuwa wannan mata tana nan. A lokacin nan sai suka ce lafiya? A lafiya kalau ba komi, mutum na ne, na zo ne akwai wani abu da yake mini roƙo na Ubangiji kamar yadda ta ce, ina so in gane sa in kwatanta masa abin da ya yi ɗin an samu kuskure. Aikin banza, in ji mai gidan. Ya ce daga yanzu ma a ƙone wannan bukkar, ba na son ganin wannan rumfar, tunda ashe wani abu aka yi a cikinta. A lokacin nan shikenan aka yayyage rumfar aka tura mata wuta. A lokacin nan shi wanda aka ce masa Bature ce ki yi haƙuri, mu ma baƙo ne da ya zo a gare mu. A lokacin nan shikenan ina ya tafi to? Yana da waya? Baya da waya. Me yasa baki amshi wayarsa ba? Ke da ki zo a wurinsa, wa ya kawo ki? A lokacin nan shikenan yanzu ta fita mita mita ta kama hanya don tafiyarta. A taƙaice dai masu sauraron ina so in kai muku wannan labari. Yanzu shi mai suna Babaye bai dawo ba. Matar nan ta kai dungu ta kai mari zuwa a wurinsa. A lokacin nan shikenan Fanta ta zo, Falmata tana nan, mamarsu tana zamne. Mamarsa take cewa aikin banza wai yawa kare wanka. Wani irin aiki ne wannan? Ke baki je baki ga naki ba, ni ma da nije wurin mutumi na baya nan. A lokacin nan sai Fanta take cewa to kun san ma'aikatan nan wani lokaci ba su zama wuri guda. Amma ni dai ina ganin akwai nasara, yayi yana zauwa, wai ina sauran magungunan? Akwai su, to a yi ƙoƙari da su kafin ya zo. Zan nemo rahoton zauwarsa, a lokacin sai mu daidaita sai mu tafi. Yanzu Fanta ta tashi, mahaifiya da ɗiyarta suna zamne, kowa na kallon wani. A lokacin nan ‘yar kenan ta tashi ta shiga ban ɗaki ta dawo, ta zo ta zamna sai tana tsuki, hankalinta kuma yana tashi, sannan kuma tana lissafi idan bata koma gidan mijinta a yanzu ba akwai matsala. Menene matsalar da yake faruwa masu sauraron mu a wannan littafi shine wannan mai suna Yahaya, abin da yake faruwa shine yanzu mahaifinsa ya zo ya zamna da shi da mamarsa da shi, ya ce Yahaya ce na'am, ka san me za ka yi? Ya ce a'a, tun da abin ya zama haka ni ina ganin kawai fatauci za ka yi. Ya ce baba? Ya ce eh. Sai ke cewa ina da 'yan kuɗi kaɗan. Fatauci shine ka je wani wuri ka sayo ka dawo ka saida ka koma ka sayo. Saboda abin da muke da shi ba zai iya kafa maka babban shago ba ko masana'anta. Amma yin fatauci buɗe ido ne, sannan sanin wani abu ne daga cikinsa. Sai yake cewa akwai mutane masu yin balaguro, suna tafiya fatauci su saro kaya su sayo su zo su saida su ci riba. Amma Yahaya ya ce na'am, akwai wahala. Sai ce babu wace irin wahala? Ya ce wata rana za a kwana da yunwa, wata rana kuma a samu ƙishirwa, wata rana kuma a gaji, wata rana kuma a samu akasi. Sai ya ce babu wani akasi? Ya ce akasi shine wata rana a faɗi babu riba, wata rana kuma uwar ta ɓace. Amma abin da nake so gare ka shine Yahaya, ɗai abu za ka yi mini alƙawari. Abin da nake so ka yi, ka ce za ka yi shi ne don Allah, kuma duk abin da za ka samu da cikinsa ka same shi don Allah, kuma duk riba da za ka samu ka same ta ta hanyar Allah ya ce Riba gaskiya ce, amma kai riba irin ta wadda Allah ya ce. Bayan shi, kar ka zalunci wani ko misƙala zarratin. Ya ce Yahaya sai ya kama kunnensa, ya ce kana jina? Ya ce ni ce kakka zalunci wani ko misƙala zarratin, komi talaucinka, komi rishinka, komi wahalarka, kar ka zalunci wani. Ka ji abin da na faɗa maka? Sai ce na jiya baba. Ya ce bari in faɗa maka. Allah ne yake faɗa a cikin littafinsa Alƙur'ani, ya ce shi ne ya hana zalunci don shi baya zalunci. Tunda Allah baya zalunci kuma ya hana zalunci, to in ko ka yi zalunci, to wallahi lalle ko ka yi babban ɓanna. Sai ce baba na yi maka alƙawari. Ya ce ka yi mana alƙawari? Ya ce na'am na yi. Ya ce ko ruwa ne ba zan sha na wani ba akan zalunci. Sai ce na gode ma Allah, na gode Yahaya, kai kaɗai ne gare ni. Yahaya, Allah ya taimake ka. Sai ce.